Shagalalliyar Uwa kashi na 14. Sajida da kanta ta gyara ɗakin Na'im kamar yadda ta ga Anty Amina na yi wa mijinta. In banda sassanyen ƙamshi ba abin da ke tashi, ga wasu sabbin zannuwan gado. Zannuwan gadon masu taushi kamar jikin mage. Duk nau'in abincin da ta san yana so sai da ta shirya shi a dining area. Mai aikin ta gyara kicin ɗin fes kamar ba a yi amfani da shi ba. Kuɗi ta ba mai aikin ta yi mata godiya. Direban Sajidar ya maida ita gida. Jalbab ɗinta ta saka ta fice a gidan zuwa layin bayansu inda ta yi sana'ar masara. Ai ko nan fa suka yi ta murnar ganinta. Bayan sun gaisa ne ta je shagon kusa da su ta siyo gero da cingam. Da ta dawo gun 'yan shaye-shayen ne ta miƙa musu kwalin cingam ɗin. Ta ce, "Gobe da misalin ƙarfe 7 na safe ina gayyatar ku taro a gidanmu, don Allah ku faɗa wa kowa fa. Kuma ku yi haƙuri lokaci ya ƙure, ba na nan ne sai jiya na dawo." "Kar ki damu uwar kyawawa. Safen nan garanti ne muna gidanku, ba ɓata lokaci, hidimarki tamu ce," suka faɗi suna haɗa baki a gurin. Sosai ta yi musu godiya sannan ta wuce a gidanta. Tana zuwa ta jiƙa geron da ruwan zafi, ta jira ya ɗan jiƙu sana ta sanya blender ta markaɗe shi. Tana gamawa ta tace shi, ta cire dusar, sannan ta surfe shi, ta gyara gurin, sannan ta shiga wanka. Ta jima tana wanke jikinta sannan ta fito ta zo ta turara jikinta da turaren wuta, ta kuma tsugunna. Bayan ta gama ne ta haɗa kanta a wasu shegun riga da siket maroon colour masu bin jiki da suka fitar da kyawun surarta. Bata sa ɗankwali ba, haka ta sa takalminta mai kyau, ta feshe jikinta da turarukan da anty ta bata. Na'im ko tun da suka sauka airport bayan isha yake ƙagare ya zo ya ga Sajidarsa, don tuni tun jiya ta shaida masa tana gidanta. Tana falon sama ta ji alamun shigowar motocin da suka je ɗauko shi. Zumbur tai ta miƙe ta yo waje ta bi hanyar step da zai kai ta falon ƙasa don ta jiyo sallamarsa yana kiran sunanta. Na'im tun da ya shiga falon kansa kuwa sai jiyo masa ƙamshi yake yi. Bai taɓa shigowa ya ji yanayin da ya ji a yanzu ba. Wani farin ciki ne ya mamaye zuciyarsa lokacin da ya hango ta da gudunta ta ƙaraso daga matakalar bene, fuskarta ɗauke da fara'a da ke nuna jin daɗin dawowarsa da ta yi. Buɗe mata hannu ya yi, ai kuwa ta shige jikinsa tana faɗin, "Zakina ya dawo." Ɗaga ta sama ya yi yana juya ta a falon, ya cusa hancinsa a jikinta yana jiyo wani daddaɗan ƙamshi mai kwantar da hankali. Sun jima a haka kamin ya sauke ta, ya ɗan ja baya yana ƙare mata kallo, yana yabawa, ita ko sai juyi take tana kaɗa jiki tana dariya. "Lallai madam ɗina ta girma iyan ba," ya faɗi yana rungume ta. "Mu je sama ka yi wanka baby na," ta faɗi kamar yadda ta ji anty na cewa mijinta baby. Dariya Na'im yayi ya ce, "Ni ne babyn yau?" Dariya ta yi ta ce, "Mijin anty ma mai furfura babyn take ce masa, bare ni mai sabon jini." Dariya Na'im yayi, lallai zuwan ta gidan Anty Amina taimako ne a gare sa. Ko da suka je ɗakinsa daskarewa yayi a tsaye ganin yadda ta ƙawata ɗakin. Da kanta ta yi masa wankan. Na'im na ta mamaki ya gaza rufe baki. Ko da suka fito ta kimtsa shi. Shi kuwa a ɓangaren Na'im ya fi so ya hau gado domin ya ji yaya yanayinta yake, amma ita Sajidar yau sam ba ta son wannan tsarin. Dining ta kai shi, a nan ne ta ƙurewa mamakinsa, haka ya cika tumbinsa da abinci. Haka ya cika tumbinsa da abinci wanda ya yi masa daɗi. Bayan ya kammala ne ya dube ta ya ce, "To yanzu kuma sai me ya yi saura? Taso mu je ciki," ya faɗi ba tare da ya jira amsar Sajida ba. Ya jawo ta a jikinsa ya ɗora leɓɓansa a jikin bakinta. Ba musu kuwa ya sure ta zuwa sama. A ranar kuwa daɗi ne da shauƙi Ya cika zukatansu, domin kuwa sun faranta wa juna. Da asuba kuwa bayan sun yi sallah bacci ya koma, ita ko ina ai kicin ta nufa. Ƙullun geronta na ajiye, ta tsiyaye ruwan, ta yamutsa gasararta, ta juye a tukunya, ta ɗora a kan wuta, ta sa muciya ta fara juyawa sannu a hankali har ya dahu ya yi kauri kamar tuwo. Pan ɗin kek ta ɗauko ta sa a ciki, guda biyu da mai four shape da kuma mai circle. Sauran kuma dunƙule shi ta dinga yi kamar ɗan sululu. Chopping board ta ɗauko ta kwakwafe na cikin pan ɗin, ai ko sulub ya fito. Ta fara saka mai four shape ɗin, sannan ta ɗora mai circle ɗin a kai. ‘'Yan ƙananun da ta dunƙule ta ɗora a saman, ta yi decoration, abin gwanin burgewa. Tana gama jera su ta jajjaga tarugu da albasa, ta sa manja a wuta ta soya. Ta yi dai 'yar miyarta ta jajjage wacce ta ji wadataccen manja da kayan yaji. Ɗauka ta yi ta sheƙa a kan wannan tuwon bulan nata da ta yi decorating ɗin da shi a zuwan kek. Ita ala dole sai ta yi irin yadda ta gani a cikin waya. Zuba ruwan chocolate ɗin ta yi, dakakken yaji ta ɗauko ta barbaɗa a sama, sannan ta zuba yankakkiyar albasa. Falo ta ɗauko kek ɗin ta nufo da shi, ta kawo ta ɗora a kan center table. Duk manjan ya ɓata gurin, sai da ta gyara komai sannan ta yi sauri ta dafa taliya mai rai da lafiya da ta ji kaji mai yawan gaske sabida baƙinta. Ɗakin ta je da sauri ta yi wanka ta kimtsa, ta yi kyau sosai. Ta fito kenan ta ji alamun hayaniya a waje. Ai ko fitowa ta yi, jama'ar ta ne suka iso a gurin, sojoji suka hana su shigowa. Da sauri ta ƙarasa gurin ta ce, ai Na'im ɗin ya san da zuwansu. Ba musu suka bar su suka shigo, wajen su 50, wasu ma duk a ƙwale suke. Ta ɗuro su a falon gidan. Sannunku da zuwa abokaina. Yanzu dai ku zauna, bari in je in taso zaki. Dama murnar zagayowar ranar haihuwarsa na kira ku, ku taya ni, bazata na yi masa, don haka ku taya ni burge shi, cewar Sajida bayan sun zazzauna a falon. Falo kuwa ya cika ya ɗau harami. Sai kin sha uwar kyawawa, ba sauti ne, cewar Tsula ɗaya daga cikin abokan nata. Sauti kai Tsula, ga su nan ku kunna mana. Ta nuna musu home theater. Ai ko kunna waƙar Ado Gwanja suka yi, a nan take waƙar Safira ta fara tashi. Abincin da abin shan da ta raba musu bayan ta ba kowa nasa, ta haura da gudu a ɗakin Na'im, wanda ƙarar da aka kunna ne ya sanya shi tashi. Ganin ta shigo fuskarta ɗauke da fara'a ne ya sa ya dube ta yana murmushi ya ce, "Madam, sautin ya yi yawa ko ke bai dame ki ba?" Wani irin tafiya ta yi, ta yi tsalle ta dire ta girgiza kafaɗarta, ta yi wani irin juyi ta ce, "Sunrise," ta faɗi tana washe baki. Dariya ya ce, "Surprise dai ko?" "Guess what?" ta sake faɗi cikin shauƙi da ke nuna tsantsar farin cikin da take ciki.
Dariya Na'im yake sosai don ya fahimci abin da take son faɗi. Zakina, yau ranar ka ce, don haka taso mu je falon ƙasa ka ga abin mamaki da na shirya ma irin naku na 'yan birni, cewar Sajida tana jan shi. Miƙewa ya yi yana dariya, ta sa hannu ta rufe masa fuska, yana gaba ita kuwa tana baya. Suka nufo falon, fuskar ta ɗauke da fara'a. Suna shigowa tsakiyar falon, Tsula kuwa ya riƙe kek ɗin na musamman ya tsaya a gaban Na'im. Sajida tana cire hannunta a idon Na'im ɗin suka fara yi masa waƙar "Happy birthday to you." Robar kunun zaƙin da ta yi ta ɗauka ta buɗe murfin, sannan ta sa tafin hannunta ta toshe bakin ta jijjiga da kyau. Ai ko ta yi kumfa ta zo daidai saitin face ɗin Na'im ɗin, ta cire hannunta ta ɗaga, sannan ta zazzaga masa a zuwan champagne. Cikin ƙanƙanin lokaci fuskar Na'im ta yi farin gasara. Kan ya farga ta lakuto manja mai yaji a cikin kek ɗin, ta lakuta masa a fuska saitin ido, tana masa waƙar ita ma gami da tiƙa rawa. Ta gani ta faɗa.
Wai ita mijinta na birthday. Na'im, wanda kusan za mu iya cewa ya suma a tsaye lokacin da ya ga irin riƙaƙƙun 'yan daban da ke tsaye a tsakiyar falon gidansa da matarsa a tsakiyarsu tana rawa. Duk da azabar manjan da ya shigar masa a ido, Na'im ya gaza kulle idonsa tsabar tashin hankalin da yake ciki. Wata uwar tsawa ya daka musu mai razanarwa, ai ko cak suka tsaya. Haka ita ma rediyon suka kashe ta, sannan ya dubi su Tsula a cikin kakkausar murya ya ce, "Ku fice man daga falo kamun in fasa muku kai da bindiga." Da sauri suka fara ribibin hanyar fita, wanda sam hakan bai ma Sajida daɗi ba.